Ƙungiyoyin ƙwadago sun janye yajin aikin da suka fara a ranar Litinin. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun dakatar da yajin aikin da suke yi a faɗin ƙasar. Sun ce sun ɗauki wannan mataki ne don ba da damar ci gaba da ganawa ba tare da katsewa ba tare da kwamitin ɓangarorin guda uku kan sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. An rawaito cewa shugaban TUC Festus Osifo ne ya tabbatar da hakan a yau ɗin nan Talata. Idan za a iya tunawa, mun rawaito cewa shugaban ƙungiyar ƙwadagon sun gana da sakataren gwamnatin tarayya, wato SGF George Akume, da wasu jami'an gwamnati a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda suka cimma matsaya kan cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da aniyar biyan mafi ƙarancin albashi fiye da naira 60,000. To sai dai fa har kawo yanzu ba a tabbatar da cewa nawa ne ainihin abin da za a biya mafi ƙarancin albashin ba. Don haka ƙungiyar ƙwadagon ta janye wannan yajin aiki ne, za kuma a ci gaba da ganawa da gwamnatin tarayya na tsawon kwanaki guda 5. Idan an cimma matsaya shikenan, idan kuma ba a samu daidaito ba sai a sake komawa wani yajin aikin. Fatan dai 'yan Najeriya Allah ya daidaita wannan al'amari. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.